Ta so ta saka ruwa a jikinta. Na takura mata amma ta ƙi yadda, sai na rabu da ita. A lokacin ne na tashi na shiga wanka. Kafin fito daga wanka an ɗauke wuta. Sanadin babu janareto a gidan, babu yadda na iya. Haka na fito na same ta tana kwance a kan gado. Tana jira na. Bayan na zo na kwanta a kusa da ita. Kafin wani abu ya faru tsakanina da ita, sai aka kawo wuta. A lokacin ne na ga abin da ya firgita ni, ya gigita ni Alhaji.
Menene ka gani kenan?
Rubutu na gani a jikinta, kuma rubutun akan ƙirjinta da kuma kusa da al'auranta. Na lura da rubutun kuma ya yi kama da ayoyin Alƙur'ani da kuma sunayen Allah. Sai na maza na tashi na matsa da kusa da ita, saboda abin da na gani ya firgita ni Alhaji. Ban taɓa ganin abu irin wannan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta yi ƙoƙarin ta rufe jikinta, amma na riga na ga abin da yake jikin nata, saboda ba taɓa tsammanin cewa za a kawo wuta ba. Na yi ƙoƙarin ta min bayani akan menene wannan da aka rubuta mata, meye dalilinsa. Sai ta nuna min cewa lalle ne kawai da ake yi wa amare. Ni kuma na riga na ga abin da na gani, tabbas rubutu ne na ajami kuma da sunayen Allah.
In na rufe ba zan ci riba ba.
Sai na firgita, na nesanta kaina daga gare ta, saboda abin da na gani ya yi matuƙar tsorata ni.
Kukan zuci ba za na daina ba.
Amma ta gaya maka makasudin yadda aka yi rubutun ya zo jikinta?
Da ta gare na ya ɓaci, ta tabbatar da cewa zan iya mata abin da bai dace ba, ko kuma in fita in bar mata gidan. Shi ne ta faɗa min. Ta ce wai wani waje aka kai ta wanda ranta bai so ba, amma aka takura mata lallai sai ta je wurin.
Ina aka kai ta? Kuma ita da waye suka je gurin? Sannan kuma me aka yi mata?
Da ta faɗa min labarin, saboda ganin yadda raina ya ɓaci, Alhaji, abin da ta faɗa min shi ya kawo na sake ta, saboda ba zan taɓa iya zama da ita ba.
Menene? Kin ga gaskiya ba na son haka. Na ce zan kawo miki ruwa ko in kawo miki wani abin, kin ce a'a. To menene?
Allah sarki, gobar haka fa ba kya gidan nan. Kina can daga ke sai shi, kowa a kusa da ku. Allah sarki, Allah ka kawo mana wannan ranar muma.
Gaskiya ki daina gaya min wannan maganar. Wallahi gaba na faɗuwa yake.
Tabɗijan, sai ka ce wacce za a kai lahira? Gidan miji ba za a kai ki, gidan rahama, gidan da za ki ebi lada iya son ranki. Haba. Umma, kar fa a ce Umma kina jin me muke faɗa.
Shi gulma kenan.
Ba gulma muke yi ba.
Ga wannan bari yanzu. Zan ɗauki aranta.
To,
Zan je ciki.
To Umma.
Je ki sha nasiha. Sha nasiha.
Ai kullum cikin nasiha nake. Wataƙila na ta zata mai yanzu.
Duk Duk duniya babu wanda ya san inda za mu je sai ni kaɗai. Kuma duk abin da za mu yi a yau sirri ne bai kamata wani ya sani ba.
Amma ina za mu je, Umma?
Wani waje.
Wani waje? Kuma a daidai wannan lokacin, Umma?
Yanzu ne lokacin zuwa wajen. Domin za mu je inda za a dafa ki, a tsima ki, a baki sirrin da zai miki maganin dukkan matsalar ki ta rayuwa. A yau za a mallaka miki mijinki a tafin hannunki sai yadda kika yi da shi. A yau za ki mallake shi, ba shi da wani dama da zai iya yin wani abu sai abin da kika yi. A yau za ki mallaki mijinki har abada, babu shi ba sake aure.
Amma Umma.
Ki yarinya ce, ba ki san me duniya take ciki ba, sai yanzu ne za ki sani. Ina so ki san cewa duniyar mace tana farawa ne daga ranar da ta yi aure. Kuma idan ta sake ta yi wasa da damarta, ba ta yi abin da ya dace ba, to ki sani za ta tabbata cikin ɓacin rai da baƙin ciki iya rayuwarta.
Sirrin ruhi
Don haka ba mu da lokaci. Tashi mu tafi.
Ina bar shi a rai zama cuta.
To, ga mu a inda za a share miki hawaye mun zo.
Umma, gidan waye nan?
Na? Nan gidan malami na kenan. Kuma tun kafin a haife ki muke tare da shi. Don haka sai ki ta mu ƙarasa. Salamu alaikum.
Bismillah, bismillah.
Na'am.
Alhamdulillah. Hajiya. Ai kin iya cika alƙawari. Domin da a ce kin makara baki zo da wuri ba, to duk aikin da kika zo da shi ba lalle ne yiwu ba.
A'a malam, ai na san muhimmancinsa. Ni na sake?
Ita wannan kadda ita ce amaryar?
Ita ce amaryar, kuma ita ce babbar ƴata.
Ita wannan din? To ina kanin nata?
Yana can a ƙasar waje ana karatu. Saboda yanayin jarabawar da suke yi ma an kusa karewa, kaga ko zuwa wurin bikin ba a samu damar ya zo ba, dai ana can ana ɗan abin.
Kai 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 kai. Wannan gaskiya ne. Ikon Allah. Ita ce amarya ko? Masha Allah. Masha Allah, Hajiya. Ki gode wa Allah. Aikin da za a wa yarinyar nan, tun da nake ban taɓa wata yarinya irin aikin ba. Kuma na ga alama aiki zai karɓu. Wani irin aiki ke so a yi wannan yarinya taki?
Malam, irin wanda kake yi, irinsa nake so don ba na son je ka dawo.
Wai raƙumi da akala? Yarinya za mu miki aiki. Ina kuma tabbatar miki in aka miki aiki, kin gama da koma me kike ciki. Amma kin san fa yanayin aikin hajiya. Za ki ɗan ba mu waje. Saboda kin san in an tashi yin aikin nan, su abai baɗan ba sa son a ce yawwa shine. Amma ki koma daga waje, kuma ko da zaki ji wani yanayi, to kin san alamomi ne na karɓar aiki. Yawwa.
Ba fa nisa muka yi ba fa. Mun je nan supermarket ne fa za mu sayi wasu kaya. Kuma ka san irin wannan dole a je da mutum saboda sai an gwada kar a samu matsala. Eh. Ke, ina za ki?
Umma.
Eh?
Tafi.
Mu je ina? Wai har an gama ne dandanan haka kika fito?
Umma. Umma, gaskiya ba zan iya ba. Wallahi ba zan iya ba.
Me ba za ki iya ba?
Umma, cewa fa yana cire kayana gaba ɗaya.
To sai me? Sai me?
Haba Umma, ni fa mata aure ce. Kuma ko ni ba mata aure ba ce, bai kamata na cire kayana a gaban wani ba.
Ke, kwantar da hankalinki. Wannan abin da za a yi abu ne fa sau ɗaya za a yi shi. Daga shi shi ke nan an gama, za ki mallaki mijinki har abada. Babu sauran wani abu kuma. Bukatar mu ta biya.
Kin hajiya, ƙyale ta. In dai wannan ne ku je, ni ba ma zan yi aikin.
Ya haƙuri, haba malam, ai ba a yi haka da kai ba, ya haƙuri yanzu zan dawo da ita.
Yarinya ta tara tara ta cikin ɗaki kamar zan kama zabuwa.
A malam, ai ba za a yi haka ba.
Aiki ne ko? Ba za a aiki.
A ka ai haka malam, ka yi haƙuri, ya haƙuri yanzu zan dawo da ita, ya haƙuri. Kin gani ko? Bari ki ji. Me abin damuwa? Ki kwantar da hankalinki, wannan da an yi an gama yanzu fa shikenan. Amma iya saninki da tunaninki, kin taɓa jin ranar da na ce ga abin da za a yi mahaifinki ya ce a'a? Kin taɓa ganin ranar da na shimfiɗa masa sharuɗa na ce ga abin da nake so a yi ya ce ba za a yi ba? To wannan shine sirrin in baki sani ba. Idan aka riga aka yi wannan, to ina miki albishir da cewa kin gama da ɓangaren ɗa namiji, kin mallake shi sai yadda kika yi da shi. Ai shine raƙumi da akalar. Kuma menene abin ɗaga hankali?
Matsa matsa ruhanan sa da.
To,
Da bai faɗo da baki ina bar.
kin huta Hindu, kin huta har abada. Wannan shine kaɗai gatan da zan iya yi miki. Kar ki ga cewa abin yayi tsauri da yawa. Allah kaɗai ya san irin abubuwan da wannan abin zai tare miki.
Yanzu Umma ke ma haka ya miki?
Ni ma an yi min irin nawa. Ke.
Kin zaci kowace mace haka take zaune babu shiri? Kashi 80 a cikin 100 kowace akwai irin shirin da take zaune a kansa saboda gujewa wulaƙancin namiji. Idan kika shiga gida yanzu kika tarar da akwai mata huɗu a gidan, duk wacce tafi shiri za ki ga ita ce tauraruwar gidan. Don haka kowace mace akwai irin shirin da take yi don kula da kanta. Duk kuwa sakar yadda ta yadda ta zauna ba tare da ta nema wa kanta mafita ba, to lallai ta tabbata ballagaza, sha-sha-sha, kuma tana tare da ganin takaici. Ke dai Allah ya taimake ki, sai dai mu miki murna.
Sirrin ruhi da bai faɗo da baki, ina bar shi a rai zama cuta. Sirrin ruhi da bai faɗo da baki.
Ta yi maka kwatancen gidan malamin?
Lallai ta yi min kwatance.
Amma kuma za ka gane kwatancen da ta yi maka?
Insha Allah zan iya ganewa.
Safiyan, lallai ya kamata mu je mu sa a kama shi wannan malamin. Domin barinsu a doron ƙasa masifa ce.
Wai ni kan malam yaushe za ka yi aure ne?
Aure? Ke kan kin san ni babu sha'anin aure a gabana yanzu.
To.
Kin ga dai a nan ɗakin zan ci in sha. Kuma a nan ɗakin duk wani abu da zai taso wanda za ki ji shi a ranki. Kuma me za ki faɗa? Ana samu.
Yawa malam, so nawa ma kace in zuba masa? So biyu ko?
Eh, so biyu za ki sa. Idan kika sa so biyu, kai ki sake ki zuba yayi yawa har ya gane ɗanɗanon abincin ya canza. Ki zuba daidai misali.
Kaɗan kawai.
Yawwa.
Zan iya ɗaukan kamar hannu biyu ko ɗaya haka.
Yawwa. Idan kuma yaron bai daina miki rashin kunya ba, to ki dawo ki gaya mun. Za mu yi mai irin yadda muka yi uwar.
Ka bar shi kawai. Ai ka yi aikin kuma ya bi. Tunda ubansa ma ya bi, ai dole shi ma ya bi. Kaga ai babu matsala. Ko yana tafiya yadda nake so wallahi, ina cikin farin ciki kwana. Ni bari in tafi.
Da wuri haka?
Wallahi bari in tafi, ba wani abin da za ka.
To ai da na so mu dan tattauna.
Gashi nan.
Ya dai lafiya ko kuma wa za a duba ni a cikin ku?
Kaga malam, kar ka mana hayaniya, mu 'yan sanda daga CID mun zo bincike ne akan abin da ake zargin ka aikata.
To.
Ba ka san laifin da ka aikata ba.
To.
Ka san wannan?
Gaskiya ban san wannan.
Yalla bai. Ka san wannan?
Officer.
Kai mana bayani, mu 'yan sanda ne. In ba haka ba duk abin da muka yi maka kai ka jawo.
Sai yanzu na gane ta.
Ni da aka ce baka santa ba. Me ya haɗinka da ita?
Eh, hoton ne dan mun galma
Ba ka gani, eh.
Amma dai wannan yarinyar ai shekaran jiya ma sun zo nan ita da mahaifiyarta na yi mata aiki.
Kai wani irin aiki kai musu?
A aiki ne dai irin wanda in za a yi wa amare aure mukan saba yi musu, wanda ake ce masa raƙumi da akala.
Kai mana bayani yadda za mu fahimta menene raƙumi da akala.
Wato shi ma ɗan sandan ne?
Malin tambayin da muke ba shi ba ɗan sanda ba ne.
To Shi aikin raƙumi da akala aiki ne wanda akan samu a yi shi a dukkanin wani sassa na jikin ita yarinya.
Ka ci gaba da bayaninka.
To in aka yi wannan aikin a jikinta, ni ma sai in bunawa sassan jikin.
Ina zuwa, bashi bashi kai.
Bashi. Ka bari tunda
Amma dai wannan ba wallahi baka da mutunci. Wannan dan iskan malami ne.
Kai haƙuri.
Tunda da hukuma a cikin al'amari, koma gurinka. Tunda da hukuma ka yi haƙuri, kai dai tsinannen mutum. Ba za ka gama da duniya lafiya ba, insha Allah. Malamai, ku yi aikin ku a kansa.
Tsakanin mu ranka daɗe ba wani magana ɓoye-ɓoye. Da ne rubuce-rubucen da zan a sassan jikina, to sai muka samu dama muka ɗan keɓe ne.
Eh. Eh. Yanzu kai kotun wannan bayanin, za mu tafi da kai, sai ka je ka bayani a can.
La ilaha illallah.
Wannan shine magana.
To ranka daɗe da sun ɗan ba mu waje.
Ba ma yin kes a gidan mutane, amma mu je can, in mu je sai ka mana bayani in detail.
Ke ma da ke za mu tafi station.
Wallahi tallahi ni matan aure ce. Na rantsu da Allah ni matan aure ce, ku yi haƙuri ku bar ni in tafi, kar ku kai ni police station.
Yi wallahi.
Sai dai ko idan ma ka zana mata ne ko baka zana ba.
To a ranka daɗe, duk wanda kaga ya shigo nan ai ba a bincike.
Wallahi bai zana mun ba.
To shi kenan, to mu je, sai mu je.
A'a, a'a, a'a.
Ka ga malam. Ba ma bayani kuma.
To in mun je police station, mijin naki sai je karɓi ki.
In mun je
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ranka daɗe, ni ba zuwa police station ɗin ba, wallahi inda ranka shine abin tsoro wallahi.
Inda ranka ko?
Eh.
Baka tsoron Allah sai inda ranka. Sai ku riƙa mana rashin mutunci, kuna zagin mutane a gari, kuna ce ku ne malamai.
Ai ka san ce ku ce na gidan rediyo.
Allah ya tona asirinka. Wallahi sai in ka fito da ranka sannan zaka ji sunanka inda ranka.
La haula wala quwwata illa billah.
Allah ya tsine ma albarka.
Mu je, mu je.
mu je malam, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.
Alhaji, ina zuwa, akwai
Mu je. A'a, mu je.
Mu je kawai malam.
Allah.
A mu je, mu je, mu je.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas, Safwan, kana da hujja mai ƙarfi na yin wannan sakin. Kuma ni ma ya zama min wajibi in aikata irin abin da ka aikata.
Shi yasa nake faɗa Abba, saboda fallasa sirrin zai iya haifar da wani abu daban.
Faɗan wannan sirrin shine daidai. Domin ni ta daɗe tana cutar da ni. Kuma yau gashi har ta koya wa ‘yarta Hindu irin abubuwan da take aikatawa. Wannan al'amari zai iya haifar min da ciwon zuciya har ta kai ni ga mutuwa. Amma ba komai, ta riga ta faru. Wallahi Safwan, wallahi Safwan, da ina da wata ‘yar da na yarda da tarbiyyarta sai na aura maka ita a madadin Hindu ko kuma wata ‘yar da take cikin dangin. Amma babu.
Sirrin ruhi da bai faɗo da baki, ina bar shi a rai zama cuta.
Dole ne ka shiga ɗimuwa, Habibu. Dole ne ka ɗauki kowane irin mataki akan wannan al'amari. Na tabbata ka yi aiki da hankali, ka yi aiki da ilimi, da baka ɗauki tsatsauran matakin duka ko amfani da makami ba. Wannan al'amari ya ɓaci, munin sama ya ɓaci.
Allah ya gata wa rayuwata ta ruguje ga baki ɗaya. Ban san yadda za a in tattaro ta in haɗa ta ba, ta ina zan fara. Ta ina.
Dukkanin abin da ya rugurguje a rayuwa zai gyaru. Duk mutum da Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe shi da wata masifa, ya rungumi wannan masifar, ya cinye wannan jarrabawas, shi ne mai nasara. Kamar inda Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, yake cewa, yana cewa idan muka jarrabe ku da bala'i ko wata masifa, mutum ya jure ya cinye wannan jarrabawa, Ubangiji ya ce a yi masa bishara shi ne mai samun alheri nan gaba. Kai haƙuri, Habibu.
Na gode Allah ya gata wa. Na gode.
Za ka nuna kai haƙuri, ka daure kai wa iyalinka gafara, ka nuna musu yadda za su nemi gafarar Ubangiji, ka kuma nuna musu yadda za su kusata ga mahaliccinsu, domin shi suka sabawa. Amma idan ka ce za ka guje su, za ka kyamace su, to ka sani kai kaɗai ne wanda ya rage yanzu da suke ganin darajarsa, suke ganin kimarsa.
To, Allah ya sauƙa. Amma Allah ya gata malam, sai dai ita mai ɗakin nawa ta yi tafiyar da ba za ta dawo ba.
Wani ba zan iya zama da ita ba har abada, Allah ya gata.
Na sani. To amma ita 'yarka ai ba ku rabu ba. Sannan ita kanta matar taka ba ku rabu ba. Domin akwai 'ya'ya guda biyu a tsakaninku. Idan kai baka sadar da zumuncin da yake tsakaninka kai da ita ba, to wa'annan 'ya'yan guda biyu za su sadar da zumuncin da yake tsakaninsu da ita da su.
Gaskiya.
Yanzu ina son ka kai ni wajen 'yar taka, ina son ganta. Domin na fahimci labarin da ka bani kamar dole aka yi mata akan wannan al'amarin, ba sarranta ba ne.
Haka ne. To, bismillah, Allah ya gata. Bismillah.
Bismillah.
Sa. Me zaki? Bani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fiya fiya. Me ka fiya fiya gidana? Me zaki da shi?
Kashe kaina zan yi, Abba.
Me yasa zaki kashe kanki, Hindu?
Dan na rasa dukkan farin ciki a rayuwata. Na rasa mijina, na rasa ka, na rasa soyayyar dangina. Sannan Ubangiji yana fushi da ni. Gwamma na kashe kaina na huta kawai.
Bai gaya miki? Hindu, wane ne ya gaya miki idan kin kashe kanki kin huta? Da karanta kika yi amfani da wannan abin da za ki kashe kanki, kika kashe kanki. Daga sannan ne wahalar ki ta fara. Walau mala'ikun azaba da za su ɗauran ki ɗaukar wannan zai a kar ka za su yi miki. Sannan ki tarar da azaba cikin kabari. Ƙasa a cikin ƙasa, duhu a cikin duhu. Kabari ya matse ki. Ƙashin haƙarƙarinki na dama sai ya shiga cikin na hagu saboda matsatsa. Sannan kuma ki tashi ki haɗu da azaba da musiba da ranar tashin alƙiyama. Allah ya jefa ki a wuta, ki shiga har abada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk mutumin da ya kashe kansa da wani abin kisa kamar inda za ki sha guba yanzu, to zai tashi da wannan abin a hannunsa a cikin wutar jahannama. Ya sha ya mutu, ya sake sha ya mutu, khalidan makalladan fiha abadan, har abada ba zai fita.
Na shiga uku. Na shiga uku, ina zan sa kaina? Ni wallahi da ma ban zo duniyar nan ba. Shikenan malam. Ni ba ni da wani zaɓi na kaina.
Ɗan adam duk inda yake yana da zaɓi ƙwaya uku. Baya rasa zaɓin nan sai ranar da ija numfashinsa na ƙarshe. Allah subhanahu wa ta'ala ba zai daina karɓar tuban bayansa ba sai ranar da rana ta huro ta inda take faɗuwa, sannan ne aka rufe ƙofar tuba. Matsawar wannan tuban an yi shi da ikhlasi, sannan an ƙudurce a zuciya ba za a sake komawa wannan zunubin da aka aikata ba. To tabbas Allah Ubangiji zai yafe.
Ba irin laifin da muka aikata ba, malam. Ina jin abba na bai gaya maka laifin da muka aikata ba. Tuɓewa ne aka rubuta min ayoyin Allah a sassan tsiraicin jikina. Sannan aka yi alfasha da ni. A cikin wannan ƙazantar aka ɗauke ni aka kai ni ɗakin mijina. Wannan shi ne abin da na aikata, malam.
Darajar tuba da girma irin na tuba a wajen Allah ya fi ƙarfin wannan aikin da kuka aikata. Da farko dai ya kamata ki san laifin da kika aikata. Akwai aya Alƙur'ani a cikin Suratul Baqara, aya ta 102. Ita ma aya ta 102, wannan ayar ta bayyana yin hakan kafirci.
Wayyo Allah na.
Sannan akwai hadisi da Dawud ya fito da shi. A nan ma manzon Allah yana cewa dukkanin mutumin da ya je wajen malamin duba ko boka, ma'ana mai yin dabo ko tsafi, to ya ƙaryata abin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi da shi. Sannan kuma ma akwai wani hadisi da Muslim ya zo da shi. A cikin wannan hadisin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya mana umarni, ya ce ittaqi sab'al mubiqati, ku guji abubuwa guda bakwai wanda suke halakawa. Na farko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sihiri, shine ma'ana tsafi ko dawo. Sannan ya ce ku guji shirka, ku guji cin dukiyar marayu, ku guji kashe rai, ku guji cin riba, ku guji gudu ranar daga, shine a tawalli yau zafi, ranar da ake buga yaƙi da kafiri, ranar da ake buga yaƙi da kafirai da musulmi tun juya da baya. Wa qazafal muhsanatil mu'minatil gafilati, Annabi ce da yawan mumina wacce ta rabkana da bautar Ubangiji yi mata kazafi a jefe ta. Wannan abubuwan guda bakwai suna halaka. Irin wannan hadisan da su da iri-irinsu suna da yawa, ba za mu iya kawo su a nan ba. Sai kuma na biyu da kuka aikata, kun tozartar da ayoyin Alƙur'ani. Alƙur'ani da ya zama mai tsarki, wanda ake sa ran yana daga cikin waɗanda za su ceci bawa. Dama kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Alƙur'anu hujjatun laka aw alayka. Imma dai Alƙur'ani ya zama hujja a gare ka, Alƙur'ani ya zama hujja a kanka ka tafi wuta, ko Alƙur'ani ya zama hujja a gare ka ka shiga aljanna. Yanzu kina zaton cewa Hindu Alƙur'ani zai miki kyakkyawar shaida a gaban Ubangiji?
Na shiga uku.
Wannan kenan. Sai kuma abin da baki kika aikata ba. Mahaifiyarki ta kai shekaru 20 da 'yan wasu abubuwa tana aikatawa. Hindu, mata da yawa suna cikin bala'i, mata da yawa suna cikin fushin Ubangiji, saboda sun haukace, sun makaci, sai sun mallake mazajensu ko ta halin kaka. Banda wancan abin da muka faɗa muka ce sihiri shirka ne, kafirci, duk da haka sai sun cutar da mazajen nasu. Sannan kuma bayan su mazajen nan nasu su ne hanyarsu da za su samu rahamar Ubangiji, amma suka yi fatali da wannan hanyar, suka nuna sun yafe ba sa so, su sun zaɓi wuta. Wallahi ko rantsuwa sai in yi, duk matar da ta mutu tana yi wa mijinta sihiri, ko ƙanshin aljanna ba za ta ji ba, face in ta ankara ta nemi gafararsa tun a duniya kafin su koma ga Allah. Hindu, mata da yawa sun mai da mazajensu tamkar bayansu. Wasu An warware musu hankalinsu. Wasu an raba su da iyayensu. Wasu matansu sun shiga tsakaninsu da 'ya'yayensu. Wasu matansu sun hana su ji daɗin rayuwarsu. Wasu matansu sun haramta musu abin da aka halatta musu. Wasu an yi fatali da jin daɗin rayuwarsu. Haɓa mata, duniyar nan ba matabbata ba ce. Lahira ita ce gidan dawwama, kuma a kusa take. Ko yanzu ne, ko yau ne, ko gobe. Zan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce, wallahi duk matar da ta mutu cikin yardar mijinta ta ma shiga aljanna ta gaba. Mata, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ranar hisabi tana iya kasancewa ko yanzu ko anjima. Man mata baka da kamata kiyamu. Duk mutumin da ya mutu, alƙiyamarsa ta riga ta tsaya, kuma kabari shine farkon inda ake fara yin hukunci. Mutum yana iya wayar gari akan gadansa, amma dare yi masa ina cikin kabarinsa.
Malam, yanzu ya zan yi?
Farko nadama. Sannan ki kudirce a zuciyarki ba za ki sake aikata zunubi ba. Sannan ki ɗauki istighfari da yawan yin bauta ga Ubangiji. Insha Allah duk bakin da ke ganin zuciyarki ta, Allah zai haskaka ta in Allah ya so.
Da Allah malam, ina neman wata alfarma a gurinka.
Wace alfarma kike nema?
Malam, ga abba na. Ka roƙe shi ya yafe min, domin ya tabbata yana fushi da ni, kuma fushi mai tsanani. Wallahi ban sanya wannan al'amarin ya faru da ni ba. Fin ƙarfi na aka yi, ta yi kuma asiri aka yi min yi tasiri a kaina.
Hindu.
Na'am Abba.
Allah ya gafarta malam, ina son ka zama shaida. Allah kuma shi ne babban shaida. Na yafe wa ƴata duniya da lahira.
Alhamdulillah.
Na yafe miki ne.
Na gode Abba. Na gode Abba. Ban taɓa tunanin za ka yafe min cikin sauƙi haka ba. Kuma insha Allahu na maka alƙawari. Ba za ka taɓa samun haka daga gare ni ba. Kuma sai na yi abin da za ka yi alfahari da ni. Ta Allah malam, ina son ku taya ni da addu'a. Allah ya kama mijin aure. Don na san yanzu babu wanda zai aure ni in dai har ya ji abin da na aikata.
Ai Allah Ubangiji baya tozarta bawansa bayan ya yafe masa. Ubangiji ya fi mahaifinki san ya yafe masa. Ubangiji ya fi mahaifinki san ya yafe miki. Ubangiji yana jin daɗin mutum ya nemi tubansa fiye da yadda wanda ya ji kishirwa yake neman wansa. Ba ki daina kuka. Ki share hawan ki yanzu ki alwala ki sallah. Ci gaba da roƙon Ubangiji gafara kin ji? Allah ya kyauta.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 amin.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Sai mu tafi ko?
Eh, ina zuwa na rasu. Kai Awalu. Awalu, kana ji na? Shigo, shigo falo yanzu nan.
Wa alaikum assalam. A wani ya aka yi? Mota ba matsala? To alhamdulillah. Za ka ɗauki malam sai a kai shi gida. Ka tafi a hankali.
Yanzu abin da ya rage ita ma a mai ɗakin naka. Zan je in haɗa da ita da iyayenta in zaunar da su. Saboda idan ba a sake abin tafkar hanci ba sai kuma na biyo baya.
Haka ne.
Eh, haka za a yi. Sannan kuma kai matuƙar birki ne.
Na gode, Allah ya gata.
Sosai kai yadda ake so.
Na gode.
Duk inda dattaku yake ka kai.
Na gode.
Saboda cinye sirri wani abu ne mai kyau a rayuwa. Kuma da baka ɗauki wani mummunan mataki wanda za ka illata a iyalanka ba.
Na gode, Allah ya gata. Na gode, Allah ya gata. Na gode.
To, alhamdulillah, sai mun haɗu. Kuma na je ɗin.
Na.
Ya kamata a ce zo
To, Allah ya duk da yadda abin ya kasance. Insha Allah.
Ki tsaya na ce! Mata ta ce sai me ku banni in kashe ta, in nakasa ta, in halaka ta, me amfani da duniya? Malam, wannan matar da kake gani, na gode Allah da Allah ya farkar da ni. Wannan matar da kake gani, asiri ta yi min sai abin da ta ga dama take mun, sai yadda ta ga dama. Ni na ɗauka soyayya ne, ashe tsinanniya asiri ta yi mun. Ta kuma ne ce Allah ya kwashe mata albarka musu tsinanniya.
Kai, duk wannan abin waye ya gaya maka?
Wa ya gaya A police station ba na je na karɓo ta a hannun malamin da yake yi musu abu.
Waye gaya maka?
An kama shi, shi ma an fafasa masa baki. Allah ya kwashe maka albarka. Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka.
Ya na gan ku anan?
Ɗan kuɗinsa ne a hannuna.
Kin tabbatar akwai kuɗin nasa a gunki?
I, akwai.
A samu kuɗinsa yanzu yanzu a bashi.
Ni ce fa kakakka.
Samun ita magarkama.
Sabo da Kaza.
Yalla bai, ka manta baka ban kuɗi na ba.
Idan polis ya hau mashin ɗinka ka kawo shi guri, alfarma ya maka?
To yalla bai, me ya kawo maganar haka?
Ai ban yarda da kai ba ma, kayi min kama da liloli.
Sabo da Kaza.
Zan miki wata alfarma ɗaya. Kana cire mata gyalanta banda ɗan kunne, sannan za ta shige da takalmanta.
Ɗan sanda abokin kowa, kare doka, kiyaye rayuka da dukiya. Labarin tarkatarkan wani ɗan sanda, Sabo da Kaza, shirin kamfanin AU Mafara.
Duk wani soyayya da muka kenan ta tashi a banza.
Wannan gidan da kake a zaune a cikin shi, ka ɗauka tamkar gidanka ne.
Ina ya fi?
Ya fi yin hanyar kuɗin nan.
To duk wanda ya kudu, ni zan zama cikakken ɗan arewa.
Cece kuce da tsilla-tsilla, tashin tashina da rawar kai, tugu da shafawa idanuwa toka.
Baba, ba ka da labarin cewa nan wajen kan titi ne kuma hanyar wucewar matan aure, komai zai iya faruwa, iya gane maka jikinka ka ta daraja da kima ta ɗan bahaushe.
Ai haƙuri.
Tashi a mota. A ba za a yi haka ba dan uwa. Ba mu na mai mu wuce.
Dankali sai na Hausa.
Hanyar sayan dankali tana da yawa.
Shirin barkwanci na farko irinsa da aka yi da fikira haɗaɗɗiya.
Tana ɗaya daga cikin irin matan da ake so. Ai launi launi mata. Akwai tasi'a, akwai shaddiduwa, akwai ri'iwa, akwai salon gablana.
Yau ka ji mace.
Sabo da Kaza.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, ya dawo.
Wa?
Mai gidan.
Shi ne me?
Kamar ya.
Kai ki ci gaba da wannan hayaniyar da wannan kukan da kike da tsoron ya bayyana, yanzu ni ma zan yi aiki.
Kai. Yaya. Me ya kawo ka gidana?
Bincike ne ya biyo ta kanku.
Sabo da Kaza.
Ga hannuna ki kama ba kya cika ni ba, ni ke nake muradi ba zan rasa ki ba, san gaskiya nake yi ba za na bar ki ba.
Ga hannuna ka kama ba ka cika ni ba, ni kai nake muradi ba zan rasa ka ba, san gaskiya nake yi ba za na bar ka ba.
Ke ki duba yanayi na canja sabida ke.
Ki ma ki zo garan dan zan rayu inda ke. Duba da yanda soya sa yanzu na da ke. Na baki so ki ban ƙauna. Ki ce cikar muradina 'yar uwata.
Sabo da Kaza.
Ga ba muna ba da eh.
Ni za ka wa sharri da wasu kalaman ka masu kama da tonon asiri ku sa mota. Gaskiyar ɗan shaye-shaye kaɗan ce.
Sabo da Kaza.
Waye yake jin Hausa wanda za mu yi magana da shi tar tar tar?
In dai ba kari magana zaki ba.
Ni daga Maiduguri nake.
Wanda ya shirya shirin Hamisu Haruna. Sabo da Kaza.
Mun zo aiki za mu yi daga nan zuwa in gari ya waye. Za mu shiga aikin da za mu yi.
Wanda ya ɗau nauyin shirin AU Mafara. Wanda ya tsara labarin Malam Sa.
Sallallahu alaihi wasallam.
A shi aikin ta kai na zai fara.
Menene?
Ina ga abin da na gani.
Ina zuwa ya suka shigo.
Ali Risini ya ba da umarni.
Haka ni ma na gani. Zancen kalar masoyi. Hoton na jiyo.